Saba ai. Duk wanda yake da magabata baya buga ƙirji da yinga yanke abu ai. Ita tarbiyya haka take. Tunda ya san mahaifiyarsa tana da rai, ba zai ce ya yanke wannan ba. Ita ya kamata je ya tambaya. In ta ce ya ɗau wannan alƙawari, sai ya ɗauka. In ta ce ya bar alƙawarin, to ba zai ɗauka ba. Amma duk da haka, da mahaifiyar ta ce ba ta so, magana ta zai bi, ba zai bi waccan ba. Ita kuma sai su san yadda za ta yi. In ta ga auren shi ne ya fi mata aikin, sai ta zauna. In kuma ta ga aikin shi ya fi mata, to sai ta rabu da shi. Amma dai a sani, kamar yadda Sheikh Mutawalli Sha'arawi yake cewa, da yadda mace za ta fita aiki, ba a ca da ita ba kyau ko da kyau, amma a batta ko ba daɗe ko ba jima sai ta gane abin da Allah ya ce a yin an bashi, sai ta biya. In dai ta fita, to ba za ta mutu mace tsawon sai ta gane ba daidai ta ba, tun da ba haka ya tsara ba. In ku aka yi, to za a samu consequences, sakamako zai biyo baya. Ya ce ba a cakar a yi, a ce a yi, amma lokacin da biyan ya zo za an biya. In dai Allah ne ya ce ga yadda za a yi, shi kenan. Sai dai in abin da za ta yin larura ne ga al'umma. In larura ne ga al'umma, in ba ita a gurin, al'umma za ta shiga cikin ƙasƙanci, al'aura al'umma za ta buɗe, to wannan sai a yi ƙoƙari a yi shawara, a ba uwar mijin haƙuri don ta ba da dama. Sannan in za ta fita, to akwai akhlaqiyat wanda musulunci ba kara zuba ba ne, akwai ƙa'idar fitan mace. A ƙa'idar farko, ba za ta fita ba sai da dalili. Na biyu, in akwai dalilin, to sai ta kiyaye ladubba wajen fitar ta. Shi sa Annabi Musa alaihi salamu da ya je Madiyana, sai ta da 'yan mata a bakin rijiya. Ganin sa a nan sai ga ya saba ka'ida. Sai ce, ma haɗu kuma kai 'yan mata, me yasa me ku na gan ku a nan? To suka ba shi amsa biyu: ɗaya dalilin fitarsu, ɗaya kuma ladabin da suke kiyayewa. To amma shi dama ladabin ne ya fi damunsa, sai suka fara da shi: la naski hatta yasdira ri'a, ba ma ba dabban ruwa sai duk kowa ya sha, to ba ma cakuɗi da maza. To sannan wa abuna shehun kabir, babanmu tsoho ne tuku, ba shi da ɗa namiji, wannan abun ko ba mai masa sai mu, shine dalilin sa muke fitowa. Sai suka fara faɗa masa ladabi wanda shi ya dame shi, sannan suka faɗa masa hikima da hujja da ta sa suka fito. To dole duk inda mace za ta fita daga inda Allah ya kaddara nan ne gurinta za ta fita, to sai da dalili. In an samu dalilin, to kuma za ta fakara zuba ba, sai ta bi ladubba wanda zai kiyaye martabarta, ya kiyaye martabar mijinta, ya kiyaye martabar addininta. Ba za ta fita zama ballagaza ba ta dinga abin da ta ga dama. A ƙa'ida za ta tafi. Sannan su kuma hukumomi wanda suke ɗaukan mutane aiki, su ma akwai buƙatar su kiyaye akhlaqiyat na aikin mace wanda za a kula da ita a kiyaye mata. Harkar asibiti da makamantan irin waɗannan, sai an kula da lokatai. Likitoci na ƙasashen musulmi wanda suka yi agar akan likitocin suka likitancin sukan yi bayanin akwai fuskoki na canjin aiki na mace, aikin kwana. Suka ce to in sun samu ne, kar a dinga tura mace aikin kwana. In kuma za a tura ta aikin kwana, to ya zama da duk da likitocin da nas nas ɗin da wanda za su tallafa musu, tunda akwai mata, sai mana wannan zubin duk matan za a zuba gaba ɗaya. In kuma na rana ne, sai wanda za su iya zuwa gaman gambiza, amma na dare kar a haɗa su da maza, saboda akwai mazanna ta tuhuma a ciki. Saboda haka ake kiyaye wa'annan. To saboda haka dai Allah ya taimake mu. A koyaushe aka zo yanzu, lokacin da liman yana karanta Fatiha, sai jikina ya firge, tsorata, domin ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Inda gizo ke saƙa, al-maghdubu alaihim da ad-dalluna muke kaɗewa, to ko mafi yawan rayuwar mu akan ta wa'annan take.
A kansu take. Mafi yawan tunaninmu wato ya birkita, ya canja, kusan muna nema mu zama a cikin juhura dabbin, ramin damo da Annabi ake ce mana mu kiyaye kar mu faɗa ramin damo irin wanda Yahudu da Nasara suke ciki. To yanzu ba mu fiye damuwa ba. Saboda haka wannan shine abin da nake cewa in abinta ya shafi larura to su ƙoƙari su rayu shi wannan dan ta je ta yi, sannan ta kiyaye ladubba na shari'a da kiyaye haƙoƙinta ita kanta mace da kuma mijinta da kuma akhlaƙiyya na musulunci shikenan. Amma in ba wannan ba ne, ta yi haƙuri ta yi zaman aure, shi kuma ya kula ya ɗauki nauyinta. Duk da dai maza yanzu sun kuma canja, mafi yawansu sun zama masu matacciyar zuciya. Duk auren jin daɗi yanzu maza suke nema su dinga yi, kuma kowanne so yake ya nemi wata mace mai aikin yi ko mai wani kuɗi-kuɗi haka ko kuma ma mai kuɗin ya aura, shi kenan ya zamansa. Idan ke wanke 10 yana tsoma 5, ya zama kawai ba shi da wani abin yi, ya kuma cuci kansa, domin ya tashi a lahira zai tashi mutsiyaci, ba shi da komai, ba ruwansa da infaƙin da ake alheri ne. Ubangiji zai daninninka masa lada sama da duk abin da zai kashe a duniya, ba wanda ya kai wanda ya ba iyali. To amma yanzu mutum ya daina wannan, kowa so yake ga wata mai wani hali ya aure ta ya zamansa, sai ta dinga ba shi kuɗi. In ya auri wannan sai sake ganin wata mai aiki ko mai kuɗi ya aura, sai gan shi da mata huɗu ya ƙara samun albashi. Su za su yi masa man mota, za su dinga kawo masa bandir ɗin shadda suna bashi yana ɗinkawa, ta ci abincin safe na ranar dare, haka yake tafiya. Ya ce ba ni da mai sai a zuba masa. Yana gidan waccan, yana gidan waccan, yanzu an daina ɗauki sandanka sai dai ɗauki motarka. To dai kaga mazaje sun lalace kenan. Wanda Ubangiji ya ɗora namiji ya jagoranci, ya ciyar, ya komai, ya ba da kariya, to kuma shine ya lalace ya zama kamar wato raƙumin gida da akala sai da aka ja shi. To ya kamata mazaje su canja daga wannan, mutum ya zan kullum abin da ɗa namiji yake so ake so ya dinga tunani. Duk abin da itin karo ya ji cewa saboda ƙalubale Allah ya yi ni namiji, amma ba don haka ba sai ya yi ni mace. Wani abu ya zo cewa yau ni yasu shi ke sai in zamana. Amma wanda ba haka yake ba, dole in aka yi ka namiji an yi ka ne da kibari, ka tsaya tsayin daka, ka yi jagoranci, ka jajirce, ka ɗauki nauyi, ka fuskantar, ka ilmantar, ka kuma gani ka ƙi gani, ka ji ka ƙi ji, ka haɗiye. To wannan shine jagoranci, shine ɗa namiji. Amma mutane duk suna nema su lalace, kowa son zuciya, baya tunanin abin da zai je ya tarar. Bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ce da mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowa iga me ya shirya saboda an fasa kukansa. Ana fasa kukan mutum, me ka tanadar wa wannan lokacin? Wanda zai zama aluja kawai sai dai a baka ka ce me ka shirya wa wannan lokacin. Ko da ya kamata mazanmu da matanmu shiga taitayinmu, wannan gurin ba shi da amana. Wannan gurin ba guri ba ne wanda za a sare wa sanda. Don mutumin da ya auna zai ga yadda take tafiya. Ana share a wannan, ana share wannan, ana share wannan, ana share wannan. Wancan kamar mako 2 da muka wuce da halan wasala, mun je unguwa mun da mun hau kan gadon nan, sai muke tunani cewa wanda da a Kano in suka zo gaba ɗaya suke birkita ta, su suke fuskantar da Kano a yi gabar ko a yamma ko a kudu ko a arewa. Muka duba yau Malam Aminu Kano babu shi, Sabo Bakin Zo babu shi, Lili Gabari babu shi, Malam Dambazau babu shi, Sani Gule babu shi, Sadi Gabari babu shi, Rimi babu shi, su Labaran Tanko babu su, duka wa'yanda suke su Ɗanja na Haɗeja, su Alhaji Amani Inuwa, su Alhaji Ɗangalan, wanda duk suke juya in suka murɗa Kano nan za ta bi, suka yi tunga nan za a tsaya yau ba ɗaya. To ka san wannan filin ba gurin za a amincewa ba ne, ba gurin za a amincewa ta, amma mutane sun ɗauka kamar guri ne na amincewa. Rana ita yau ne nake faɗar Mace gwanar abinci da sauransu, amma yanzu ta yi tsawon rai, idan aka yi kuka a gidansu, in an kawo sai da ce to ina sukari, sai ta zuba sukari a ciki za ta iya sha. Idan aka yi kuɓewa sai an je murhu an ɗebo mata toka, ta zuba toka a ciki ta dama ta dama sannan za ta iya sha. In aka ɗauko mata ruwa ko da na roba ne, duk kyansa da daɗinsa ba za ta iya sha ba, sai ta ce a kawo mata gishiri, sai ta tarfa gishiri a ruwa sannan take iya sha. Yau da gobe. Akwai matar da ta yi karkara, karkara ta yi a lokacin tana budurwa. Ina? Karkara mana. Ya ka ce wacce ta yi karkara ita ce wadda kowa yake so, masu mulki da masu kuɗi, duk wani mai faɗa a ji ƙoƙari yake Allah ya sa shi zai mallake ta ya aure ta saboda kyau. Amma kai yanzu kamar atafa fari fat, tamushishu ya fito, gijibigi ya fito, tashi da kyar, tafiya da kyar, muryar ma duk ta canja, haƙora babu, baki zama gulam. Wanda suka santa da, akwai wanda iganta yana kallanta ya ce wance ke ce? Ta ce ni ce. Bai san lokacin da ya ce Allah wadaranki duniya, yanzu duniya haka take mai da mutane. To gurin da yake da wannan malam ba guri ba ne. Kuma sannan a auna a ji ko wata waƙa da Alhaji Mudi Sipikin ya Allah ji kansu da shi da duk yan uwan nasa, Allah ya musu gafaran da lissafa ɗin nan, Allah ya musu gafara, Allah ya jaddada musu rahama. Wato ya ce wannan gurin babu abin da yake cikinsa in mutum ya auna mai hankali banda rashin bacci. Yau kaza ya faru, in ka kwanta tunanin wannan kaɗai zai hana ka bacci, ba rashin lafiya ba. Yau kaza na faruwa, gobe kaza na faruwa, da rana a cikin zulumi, da daddare a zulumi, da rani da damuna, babu wani abu guda ɗaya a cikin duniya na kwanciyar hankali. To yana gurin ne in aka ce da iya rayuwa iya nan ne, ai da ba alheri kuma. Ko mutum ya yadda ya sare wa nan sanda bai gina can ba, ai ya raguwar dabara. Ba guri ba ne wannan, ba guri ba ne. Ibn al-Wardi yana cewa aina adun, aina fir'aunu wa man malakal arda wa walla wa azal. Ina adu, ina fir'aunu, wanda suka mallaki duniya, wa walla wa azal, ina da ituɓe, ya naɗa wannan mukami ya cire wannan. Aina man sada wa shadu wa banau, ina wanda suka yi gine-gine, suka fitar da gine-gine zangarama zargarma, aka yi project iri-iri. Sai ce halakal kullu, duk sun ƙare. Falam tuguni kulal, babu wani abu na kariya da ya kare su, duk mutuwa ta tafi da su. Amma kuma tsuguna ba ta ƙare ba. Ya ce sawi idullahu kullum minhum, duk gaba ɗin sai Allah ya da su gobe kiyama. Wai su ji zai fa'ilan ma qad fa'al, sai ya saka kuwa duk abin da yi. To wannan mai hankali ya kamata yi shiri saboda wannan Allah ba wasa ba ne, ko ba zai fasa ba. Shi yasa Annabi alaihi salam ya tambayi na Aisha radiyallahu anha, wanda za mu ƙara gane da hadisi da Qur'ani ba ordinary kalma bace da haka kurin da zangar fahimta zaka gane, sai da ilimi. Wa qulubuhum wajilatun, da Allah ya saukar da wani qulubun wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, sai tambayi na Aisha radiyallahu anha ce me ake nufi da wannan? Sai ce ya Rasulullahi, mutan da suka sha giya, suka yi sata, suka yi zina. Sai ce mata la, wa'inda suka yi sallah suka yi azumi su Allah yake nufi. Ba abin da suka yi a rayuwa sai sallah, sai azumi, sai azkaru. In masu imani suna jin tsoron tunkara Allah a kiyama, ba wai wanda ya laifi ba, wannan zai ji tsoron haɗuwa da Allah, domin duk abin da kai ran da za da Allah sai ya gudu ya barka. Ko me kai kuwa sai ya gudu ya barka. Shugaban mu abin halitta gaba ɗaya, Ubangiji ta hanyar sai ya tsorata mu haɗuwa da Allah, ce mai haka ne. Yace idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Alamar ajalin Annabi alaihi salam, sai ce to in kaga wannan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Kullun Annabi sai na astaghfirullah, astaghfirullah, wato abu atubu ilai, subhanallah, astaghfirullah. Ana Aisha ta ce ya Rasulullahi, na ga ka faro wani istighfari da da ba irin sa kake ba.
Sai ce ai Allah alama ajali na ya samu, in na ganta in yi to ajalin ya zo, na ga alama. To kaga Ubangiji ba abun wasa ba ne, shiri ake domin haɗuwa da shama. Wannan filin mara alkawari mun yi raguwar dabara da muka sare masa sanda, muke nema mu wa kanmu asara, mu je mu gamu da Allah. Shawarar da ya ba mu, wal tanzur nafsun ma qaddamat liqadin, ita ya kamata mu ɗauka. Mu shiri saboda ba an fasa kukan mu, an fasa kukan mutum ba zai zo yi da na sani ba. Kuma Allah abin amince masa ne. Ku min afuwa, na dawo da sabon karatu. Allah abin amince masa ne, domin Ubangiji subhanahu wata'ala inda zaka miƙa wuya ba ka da wani abu, ba wata dabara ga mai shiga rijiya. Dukkaninmu nan ba wanda Allah ya shawara da shi, ba wanda ya gaya wa Allah cewa rana kaza nake so a haife ni, a wata kaza, a shekara ta kaza, kuma a ƙasa kaza, kuma iyaye kaza. Ko akwai wanda yi? Amma da yi kawai sai ya kawo mutum. To sai aka gaya mana mu lura da wannan ranar ta hanyar Annabi Yahaya alaihi da Annabi Isa alaihi salam. Ya ce wa salamun alaihi yawma wulida. Annabi Hakin, Annabi Isa kuma wassalamu alaihi yawma wulidtu. Cewa ba ka da hannu a ciki aka kawo ka, to sallamawa wanda ya yi maka wannan. Sannan ran da za ka fita ba ka da hannu, shi ma shi ne da abin a hannu. Ran da duk za ka fita sai ya tabbatar duk abin da ya rubuta maka na arziki babu sauran ƙwayar zarra, to zai fidda kai. To wannan ka kasa amince masa, wata dabara kake da ita a hannunsa? To halin da muka ɗauka yau, mun yi wa kanmu raguwar dabara, mun rabu da abin da yake shine gaskiya, mun kama kawalwainiya. Saboda haka mu dawo hayyacinmu. To in ko muka yi wannan mutuwar muka tafi, to wanda duk aka binne bai sanin zai fito ba, shi kaɗai ne isa ne. To yawma ub'asu hayya, wannan ranar ma tana hannunsa. To rane ko uku nan da ranar haihuwa da ta mutuwa tashi dai tana gurin su. To me naka banda ka ba Annabi alaihi salam da abin da ya zo da shi ya ce mana mu ba haka za mu zauna da Allah lafiya? To wannan shine maganin mu kawai, shine alherin mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.